To akwai alaman an sanya zare a jihar Katsina tsakanin tsohon sanatan jihar Katsina Ahmad Babba Kaita da kuma gwamnan jihar Katsina, wato Dikko Raɗɗa, a inda aka hangi shi tsohon sanatan jihar Katsina Ahmad Babba Kaita yana kalamai a zafafa ga gwamnatin jihar Katsina, har ma ya ce babu gwamnati a Najeriya wacce bata san inda sa gaba ba kamar gwamnatin jihar Katsina. Sai dai bai bar waɗannan kalamai haka ba, ya goya su da wasu hujjoji waɗanda ya bayyana cewa a gwamnatin jihar Katsina duk faɗin asibitocinta fa babu manyan injina da ake ce ma MRI na scanning na duba ƙwaƙwalwa, waɗanda za a duba kwakwalwar talaka idan ya samu matsala a dukkan ƙananan hukumin jihar Katsina. Har ma ya jaddada cewa a shirye suke domin su zo su zauna a buga siyasa a jihar Katsina idan har siyasar ake so a buga. Domin kuwa shi sanatan Katsina, a wato ainihin a jihar Katsinan da ya bar kujera a zaɓukan da suka gabata, ya bayyana cewa gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Raɗɗa baya zama a jihar, sannan kuma a ta'asar da ake ci gaba da yi a jihar, wanda 'yan bindiga suke ci gaba da ɗaukar rayukan al'umma, akasarin wanda ya faru bai faru gwamna na jihar ba. To waɗannan kalamai ne dai waɗanda suke nuni da kalamai masu harshen damu. A jihar Katsinan dai, Sanata Ahmad Babba Kaita yana guda daga cikin manya-manyan jigajigan waɗanda suka karɓo a wato ainihin tsarin gamayya ta jam'iyyar ADC. Wasu suna kallon waɗannan a matsayin kamar kalaman sharan fage ne na shiga wato fagen budawa da bugawa, amma bugawa irin na siyasa. A daidai lokacin da wasu ke ma Ahmad Babba Kaitan a kallon waɗannan kalamai nashi babu komai a cikinsa sai zallar gaskiya, domin kuwa bisa la'akari da dogaro da hujjojin da ya kawo na cewa gwamnan jihar Katsina baya zama, sannan kuma a wato waɗannan ababe da aka rasa wanda ya kamata a ce duk wata jiha wacce take kishin al'umma tana da waɗannan wato makamantan injina a asibitocin da ke waɗannan jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Shi dai Sanata Ahmad Babba Kaita sanata ne wanda ya shura wajen sama ma matasan jihar Katsina ayyukan yi, a yayin da zaka ga wato ainihin 'yan jihar Katsina da kuma sauran jihohi suke ganin a sanarwa ta cewa a matasa su je domin su wato ainihin gudanar da interview ta ɗaukar aiki da kuma ɗaukar aikin. Sai dai an sha mamaki bisa ga wato ainihin faɗuwar shi Sanata Babba Kaitan a lokacin zaɓe, a ganin cewa waɗannan abubuwan da yake yi mutane ba su kawo masa faɗuwa zaɓe nan kusa ba. To sai dai ana makallan faɗuwar zaɓensa kamar faɗuwar zaɓe ce ta rikicin cikin gida ta siyasa, domin kuwa a wancan lokaci ai ya ma tsallake ya bar jam'iyyar da yake kai wacce ya ci sanata a kai, ya koma a jam'iyyar wato ainihin PDP, wanda daga bisani a halin yanzu kuma ya shilla ya koma jam'iyyar ADC. To wannan batu ne na mazauna jihar Katsina ko kuma 'yan jihar Katsina. Jama'ar jihar Katsina, yaya kuke ganin waɗannan kalamai na Sanata Babba Kaita? Kalamai ne na nema muku 'yanci ko kalamai ne na siyasa? Ita dai gwamnatin jihar Katsina har yanzu ba mu ga wani abu ya bulla wanda ta mai da raddi ga Sanata Ahmad Babba Kaitan ba, amma za mu jira, kuma idan ta yi za mu gaya muku. Jihar Katsina ta duk ɗakin kara, yaya kuke gani da waɗannan kalaman tsohon Sanata Ahmad Babba Kaita?